Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji shugabar hukumar tarayyar Turai ta ce ba za su tsorata ba wajen maidawa shugaba Trump martani kan barazanar lafta musu haraji. Masana sun fara tsokaci kan cika shekara ɗaya da fara wa'adin mulkin shugaban na Amurka.
To wannan wata shekara ɗaya ce mai kama da shekara 10. Ba za ka iya nuna wani abu na ci gaba da za ka ce gashi an samu a wannan gwamnatin ba, musamman yaƙe-yaƙe da aka dinga samu a ƙasashe daban-daban.
Mazauna birnin Kiev na Ukraine na zaune cikin duhu sakamakon harin da Rasha ta kai ya lalata cibiyar makamashin yankin. A Najeriya kuwa, hukumar tsaro ta DSS ta sake kama tsohon ministan shari'ar ƙasar Abubakar Malami San.
Jiya kuma bayan ya hito daga prison, DSS sun koma kama shi. Siyasa ce tsagwaronta da bita da kulli da ake masa, kuma abubuwan da aka tuma sai babu wani laihi wanda ya kamata ma a kira shi.
Gwamnatin mulkin soji a jamhuriyar Nijar ta kaddamar da kwamitin da zai wakilce ta a shari'ar su da kamfanin Orano, amma za mu fara da labaran duniya tare da Aisha Aliyu Jafar.
Shugabar hukumar tarayyar Turai ta ce martanin da ƙasashen Turai za su mayar ga barazanar Trump na ƙwace Greenland da kuma harajin da ya ce zai lafta musu zai kasance ba tare da tsoro ba, cikin haɗin kai kuma daidai da abin da ya yi. Da take jawabi a taron shekara na ƙungiyar tattalin arzikin duniya a Davos, Ursula von der Leyen ta ce Denmark ba za ta taɓa sayar da mutuncinta da 'yancinta ba. Ta ce ƙungiyar na shirin yin wata haɗaka domin taimakawa tsaron yankin Arctic, kuma tarayyar Turai a shirye take ta yi aiki da Amurka da duk masu so su haɗa gwiwa kan buƙatar samar da tsaron yankin.
Plunging us into a downward spiral would only
Ta ce idan kasashenmu suka ci gaba da adawa da juna, ba abin da hakan zai yi sai ba makiyanmu waɗanda muke ta ƙoƙarin hana shiga yankin damar cimma aniyarsu. A kan hanyarsa ta zuwa Davos, shugaba Trump ya wallafa wasu saƙonni da hotuna a shafukansa na sada zumunta inda yake sake nanata burinsa na ƙwace Greenland. Ya wallafa wani hoto da aka yi da ƙirƙirar basira ta AI wanda ya nuna shi yana dasa tutar Amurka a Greenland. A wani saƙon kuma da ya wallafa, ya nuna saƙon sirri daga Emmanuel Macron inda shugaban Faransan ke cewa shugaba Trump ɗin bai fahimci abin da yake yi ba game da Greenland. Mr. Macron ɗin ya ce zai karɓi bakuncin taron gaggawa na ƙungiyar G7 a Paris cikin makon nan domin tattaunawa kan batun. A wani saƙon kuma da ya wallafa a shafin nasa na sada zumunta, Donald Trump ya yi Allah wadai da matakin Birtaniya na sallama tsibiran Chagos, inda ya bayyana matakin a matsayin babban rashin hankali. Ɗaya daga cikinsu shine tsibirin Diego Garcia inda Amurka ke sansanin soji.
It will also baffle the government, given that the US released a formal
Wakilin BBC ya ce kalaman Trump ɗin zai baiwa gwamnatin Birtaniya mamaki ganin cewa Amurkar ta fitar da wata sanarwa a hukumance a watan Mayun 2025 tana goyon bayan matakin. Birtaniya ta yi hakan ne bisa umarnin kotun duniya kan cewa kasancewa a tsibiran ya saba wa doka. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Birtaniya ta amincewa China ta gina wani gagarumin ofishin jakadancinta a tsakiyar birnin London bisa wasu sharuɗɗa. An jinkirta matakin amincewa har sau biyu saboda dalilai da suka shafi tsaron ƙasar.
The concern was that when China submitted those plans, large parts
Wakilin BBC ya ce fargabar da aka samu ita ce lokacin da China ta gabatar da tsarin yin ginin, akwai wuraren da bata bayyana ko menene su ba ko kuma abubuwan da za a yi a cikin su. Wurin da za a yi ginin na kusa da cibiyar kasuwanci ta London, lamarin da ya sa wasu 'yan siyasar ƙasar ke fargabar za a iya amfani da ofishin a matsayin sansanin yin ayyukan leƙen asiri. An sanar da amincewa da yin ginin ne gabanin ziyarar da ake sa ran Firaministan Birtaniya Keir Starmer zai kai China. Masu aikin ceto na ta ƙoƙarin kawar da baraguzan wani babban kanti a Karachi, birni mafi girma a Pakistan, bayan samun wata mummunar gobara inda har yanzu ake neman mutum fiye da 70.
Masu aikin ceto na gaggawa sun ce suna aiki ne cikin tsanaki saboda akwai fargabar wani gefe na ginin Gold Plaza da ya lalace na iya rugujewa. Mahukunta sun ce zuwa yanzu an gano akalla gawarwaki 23 tun bayan da ginin ya kama da wuta a ranar Asabar. Wani mutum da ya tsira ya ce wutar da hayaƙin sun yi ta saurin yaɗuwa, inda hayaƙin ya sumar da shi a lokacin da yake ƙoƙarin tserewa, sai dai ya farka ya gan shi a gadon asibiti. Ya kuma ce har yanzu ba a ga 'yan uwan shi ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Za mu faro daga Ukraine. Dubban gidaje sun rasa wutar lantarki a birnin Kiev na Ukraine sakamakon harin bama-bamai da jirage marasa matuƙa da Rasha ta kai da tsakar dare da suka fada kan ababen more rayuwa. Cikin gine-ginen da harin ya shafa dai har da na rashin wutar lantarki, har da ginin majalisa inda aka sawarci 'yan majalisar su yi aiki daga gida. Ga rahoton Umar Shehu 'yan Leman.
A wani sako da ya wallafa a shafukan sada zumunta da sanyi safiyar yau, shugaba Zelensky ya ce harin da Rasha ta kai a daren jiya ya hada da yin amfani da adadi mai yawa na makamai masu ƙarfin gaske da kuma jirage marasa matuki fiye da 300. Garuruwa tun daga Raven a yamma, tashar jiragen ruwa ta Odessa da ke kudu da kuma Zaporizhia duk an kai musu hari. Sai dai kuma cibiyar samar da makamashi ta Kiev kamar ita aka fi nufa kai tsaye. Wani kamfanin makamashi a babban birnin ya bayyana cewa mazauna birnin na fama da ƙarancin wutar lantarki da na'urorin dumama ɗaki da kuma ruwan famfo. Fiye da gine-gine 5,000 a gabar hagu da kogin Dnipro suka dakatar da dumama ɗakunansu. Wasu mambobin majalisar dokokin Ukraine su ma sun bayyana cewa babu wutar lantarki ko ruwan famfo sakamakon harin bama-baman da aka kai cikin dare. Don haka da yawa daga cikin 'yan majalisar da ma'aikatansu suna gudanar da ayyukansu ne daga gida. Yayin da yaƙin yake gabatowa shekararsa ta huɗu, wani lokaci ne mai wahala ga 'yan ƙasar Ukraine da dama. Fatar samun yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakaninsu da Rasha wanda ƙasashen duniya suka shiga tsakani kamar yana fuskantar turjiya da ƙarin sarƙaƙiya. Kuma ko da yake ana sa ran shugaba Zelensky zai gana da ƙawayensa a garin Davos a wannan mako, ya amince cewa Ukraine na buƙatar ƙarin makaman linzami na kariya domin tunkarar ƙaruwar hare-haren Rasha na baya-bayan nan.
A gaida Umar Shehu 'yan Leman, to bari shirin namu kuma ya nufi Najeriya, inda jami'an hukumar tsaro ta farin kaya ta ƙasar wato DSS sun sake kama tsohon ministan shari'a na ƙasar Abubakar Malami San jim kaɗan bayan fitowarsa daga gidan yarin Kuje da ke Abuja bayan cika sharuɗan beli. Rahotanni sun ce jami'an tsaron sun kama shi ne domin yi masa tambayoyi kan zargin da ya shafi ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci a Najeriya. To sai dai kuma makusanta tsohon ministan sun bayyana kaman a matsayin bita da kullun siyasa. Ga Ahmad Kabo Idris da wannan rahoton.
Ɗaya daga cikin manyan jaridun ƙasar The Nation ta ambato wata majiya daga hukumar tsaro na tabbatar mata da cewa DSS ta kama Malami bisa wasu zarge-zarge da suka hada da samar da kuɗaɗe domin ƙaddamar da ayyukan ta'addanci. Jaridar ta ce ana kuma zargin Malami da haɗa kai da wasu mutane a ƙasashen waje domin hargitsa Najeriya da kuma haɗa baki da wani tsohon minista wanda shi ma yanzu ake sa ido a kansa, wanda rahotanni ke cewa ya kafa sansani a wajen Najeriya domin kai hare-haren ƙasar. Ita ma wata majiya mai tushe a hukumar ta DSS ta tabbatarwa da BBC kama tsohon babban lauyan ƙasar, inda ta ce ana ci gaba da gudanar da bincike a kansa. Kan haka ne na tuntuɓi wani makusancin tsohon ministan shari'ar, Honorable Abubakar B. Sabo, tsohon ɗan majalisar Birnin Kebbi, wanda shi ma ya tabbatar min da kaman.
Jiya bayan ya hito daga prison kuma DSS sun koma kama shi. Ko da yake wannan abubuwan da ke faruwa, kamar da ka sani, ba abu na wanda kowa bai sani ba, mutanen ƙasa sun san abin da ke faruwa, abubuwan da ke tafiya ba komi na ba, siyasa ce tsagwaronta da bita da kulli da ake masa. Kasancewarsa da yana cikin jam'iyyar APC ya hita kuma sabon jam'iyya ta ADC. Ba mu yi mamaki ba, abu na wanda da suna aka gwadin zurfin ruwa domin a ba waɗanda a baya tsoro. Wannan abin ya daɗe ana yi ne, ya hito daga EFCC an kai shi prison, daga prison kuma an kuma ɗoka ne zuwa DSS. Kuma abubuwan da aka tuma ta babu wani laihi wanda ya kamata ma a kira shi.
Iyaya kuka ji da wannan al'amari?
Wallahi abin ba mu ji daɗi ne ba, amma da yake mun san siyasa ce, babu abin da za mu yi bayan mu yi haƙuri. Mutanen ƙasa sun san da cewa duk wanda ya shiga adawa zai fuskanci irin waɗannan ƙalubale. Kuma shi ya kasance mutum na wanda Yana shawar bin inda al'umma suka bi, ya san ra'ayin mutane, mutanen jihar Kebbi suna ra'ayin tahiyar da yake ta ADC, kuma wannan dalili yasa ya tsaye ga jam'iyya ta ADC. Mu muna nan tare da shi domin a raba shi da mutane ko kuma a hana mai zuwa shi ci gaba da sha'ani na siyasa a cikin jihar Kebbi da kuma Najeriya baki ɗaya.
Wasu za su ce kamar me isa ba za ku bari doka ta yi aiki a kansa ba?
Ka san an ɗauko farko cewa ga laifuka na ya tara tiriliyoyi, aka bincika ƙarya na, aka dawo ana ƙara ce kan biliyan kaza. Mu ba mu ce wani abu, mu shirye muke. Mu mun yarda da cewa gwamnati ta kai tsohon ministan shari'a kotu, ita za ta tabbatar da cewa in mai laifi na mutanen Najeriya su jiya. Amma muna tabbatar muka, ni na sani ba za a kan mai da laifi ba saboda mutum na mai ƙwace gaskiya ga duk abubuwan da yake, insha Allah.
A baya dai hukumar EFCC ta gabatar da tuhume-tuhume 16 a kan Malami da ɗansa da kuma mai ɗakinsa Hajiya Asabe Bashir masu alaƙa da halasta kuɗaɗen haram da kuma mallakar kadarori da darajarsu ta haura naira biliyan 8 da miliyan 700. Sai dai daga bisani mai shari'a Emeka Nwite ya bayar da belinsa tare da ɗan nasa a ranar 7 ga watan Janairun 2026. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To wata kotu a Najeriya ta ɗage shari'ar da ake yi wa direban motar da ta yi hatsari da ya ritsa da zakaran damben boxing ɗin nan ajin masu nauyin Anthony Joshua. Ɗage shari'ar da ya biyo bayan da direban ya gurfana gabanta a ɗazu. Za a ci gaba da shari'ar a ranar 25 ga watan Fabrairu. Ga rahoton Habiba Adamu.
Direban Adeniyi Kayode ya bayyana a kotun majistare ta Shagamu da ke jihar Ogun a yau Talata tare da lauyansa. An ɗage shari'ar ne bayan da masu gabatar da ƙara suka nemi a ba su ƙarin lokaci domin aikawa ofishin babban mai shigar da ƙara na jihar fayil ɗin shari'ar domin neman ƙarin shawara. Ana tuhumar sa da laifuka guda huɗu da suka hada da haddasa kisa ta hanyar tuƙi mai hatsari da tuƙin ganganci da sakaci da tuƙi ba tare da ingantaccen lasisi ba. Kotun ta bayar da belinsa kan kuɗi naira miliyan 5 kuma an sake shi daga inda ake tsare da shi bayan ya biya kuɗin belin. Joshua ya rasa abokansa guda biyu, Latif Ayodele da Sina Gami, akan babbar hanyar Legas zuwa Ibadan mai cike da hada-hada a ranar 29 ga watan Disamba shekarar 2025 a cikin hadarin. Motar ƙirar Lexus SUV ta karo da wata babbar mota da ke tsaye, abin da ya sanadin mutuwar mutanen biyu, kuma Joshua da direban suka samu munanan raunuka. Daga baya an sallami Anthony Joshua daga asibiti bayan an ga cewa ya samu sauƙin da zai iya ci gaba da samun sauƙi a gida.
A gaida Habiba Adamu. Da kuma haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 da minti 12 a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Wannan shirya na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijani Kalarawi. To gaba a cikin shirin zamu koma Najeriya har ma da ƙasar Somaliya. Amma yanzu bari mu nufi makwabciya jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta kaddamar da kwamitin kwararru da zai kare ta a takun sakar da take da kamfanin Orano a gaban kotun rikicin kasuwancin ƙasa da ƙasa. Kwamitin, wanda ya gwamnati ta ɗorawa nauyin fito da hujjoji na doka da na kimiyya waɗanda Nijar za ta yi amfani da su wajen kare hakkinta, ya ƙunshi ƙwararru a fannin ilimin dokokin kasuwancin ma'adinai da tsaida farashin kuɗin uranium da kuma tantance yawan makamashin da ake samu kan kowace gram, wato kan kowane gram ɗaya na uranium ɗin a jamhuriyar Nijar. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Ministan Shari'a Aliyu Dauda ne ya jagoranci bikin ƙaddamar da kwamitin ƙwararrun da aka ɗora wa alhakin tantance gaskiyar farashin uranium kin ƙasar ta Nijar, wanda ake ja in ja kansa sama da shekara 2 tsakanin kamfanin na Orano da kuma gwamnatin mulkin sojin ƙasar. A cikin jawabinsa, ministan ya bayyana cewa
Apprécier sa pertinence juridique comme méthode de détermination du juste prix au regard.
Uranium ya kasance ginshiƙin tattalin arzikin Nijar shekaru da dama, kuma jigon manyan ƙawance da ƙasashen duniya. Sai dai in ji ministan, dokokin ƙasa da ƙasa, kimiyyar makamashi da kasuwannin duniya a wannan lokaci suna buƙatar sake yin nazari mai muhimmanci kan farashin don tabbatar da cewa sun yi daidai da kimar albarkatun da ake amfani da su.
Destiné à être produit dans les différents contentieux initiés par la France et ses filières contre l'État du Niger.
To komi gwamnatin ta Nijar ke jira daga wannan kwamiti? Ai Sami Ciro.